Ba biɗa a cikin Malikiya. Yau in muna cewa muna yaƙin biɗa ba tare da Malikiya ba, to muna yaƙin biɗa da biɗa ne. Domin dole in dai mun ci hadisai za mu je mu ɗauko mu fassara da kanmu, to dole mu fito da biɗa. To me bambancin ka da su da kake kira? Su ma me yasa suka faɗa biɗa? Wani abu ne ka luba. Duk wanda muke kira ahlul biɗa, in sun zo suna yin wani abu, in ka ce ɗauko muna Mukhtasar, ɗauko muna Risala, ɗauko muna Al-Akhdari, Al-Ashmawi, Al-Izziya, nuna muna inda aka ce ayi, zaka ga wannan biɗar da suke yi ba ta ciki ko? Ashe fitansu daga mazhab, fitansu ko su ƙara kan mazhab, shi ya mai da su ahlul biɗa. To kai yau ka kore wayannan littattafai, to wani za a koma? Ka ce a koma usuluddin, kutubul hadith, a ɗauko hukunce hukunce. Man huwa a'lam minka, man huwa azka minka, man huwa athhar minka. Ya yawaita hadisan nan kamar Ibn Wahab ya ce wallahi akthartu min alhadith fa hayyarani, na yawaita hadisai sun ruɗa ne, na kusa in bata, in bace, na kusan ɓace, kittu an adal. Amma waye ceto shi? Ya ce wa an kazani Malik walai Malik ne zai ce ka riƙe wannan, ka bar wannan. To yau mun kai wani zamani ba su san farq, ba san bambancin sunna da hadith ba. Sun ɗauka wai duk wani hadith shine sunna. La, cikin hadisin nan akwai biɗa, akwai ƙarya, akwai maudu, akwai hadisai iri-iri, yawancin su ma duk kayan bola ne. Ko da gangan nake cewa kayan bola nan, kusan me yasa? Dan in sa wani abu a zuciyarsu su je su ƙara karatu. To ya fuqaha masu fahimtar addini ya suke mu'amala da hadisai sahihai wanda yake ta saba ma mazhabinsu? Wannan zan gaya muku abinda qala Sheikh al-Mujaddid Uthman bin Fodiyo rahmatullahi alaihi fi kitabihi Hisn al-Afham min Juyush al-Afham. Dan Fodiyo Mujaddadi yana da wani littafi Hisn al-Afham, wato ganuwa kan ganuwar kare hankali, ganuwar kare fahimta daga sojojin Wahabi. Matsala ta 92. Wa min tilkal awham, daga cikin wayannan wahami da ke samun wayansu mutane, i'tiqadu ba'dihim, wayansun su sun ka tsammani annal ahadith as-sahiha, hadisai ingantattu, tuwafiq jami'il madahib al-arba'a, wai sun dace da mazhabobi duka guda hudun nan. Domin sai ka maka ai Malik ya ce kullum yu'khadh minhu, wannan kuma idza sahha al-hadith aw thabata al-hadith aw tabayyana al-hadith, sai suka maka maganganu sun tsammani wai da an ci hadith sahih ya dace da dukkan mazahib al-arba'a. Yace falidhalika yatabadaru lil amal bi kulli hadithin sahih sami'ahu, saboda haka da yaji an ci hadisi sahihi ne sai sauri ya fara aiki da shi. Yace wa hadha aidan batilun wa wahmun ala al-ijma', wannan batil ne, ba gaskiya ba ne, kuma me wahami ne, kuma akan ijma'in malamai. Lanna ba'dahum, domin wa'ansu hadisai sahihai tuwafiq madhhab Malik faqat. Wato kun ga teku, kun san teku ai, wannan Atlantic City, Atlantic Ocean kai, cikin wannan tekun da kuka gani ba abin da babu. Akwai lu'ulu'u ko akwai marjani, akwai kifayen ci, akwai kifayen da za su ci. In ka je kama su, kai ma suna neman me, kai ma kama ka. Ba abin da babu cikin teku. To haka in ka ce hadith, kaman teku yake, kaman teku yake. Malamai su ne masu su. To in an ci hadith sahih, ya ce li'anna ba'daha tuwafiq madhhab Malik, wayansu hadisan ne suka dace da madhhab Malik, wa ba'daha tuwafiq madhhab Shafi'i faqat, wayansu kuma mazhabin Shafi'i ne kadai suka yadda da wayannan hadisan, wa ba'daha tuwafiq madhhab Abi Hanifa faqat, wayansu kuma mazhabin Abu Hanifa kadai, wa ba'daha tuwafiq madhhab Ahmad faqat, wayansu kuma mazhabin Ahmad kawai suka yi dacewa da, wa ba'daha tuwafiq jami'a hadhihi mazahib al-arba'a, wayansu kuma sun dace da mazhabobin nan guda huɗu. Bari ya muku gwari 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 ku gane. Hadisai ne ga sunan birjik.
Mazhab shine me ake wannan shabaka, me kuke jefa in za ku kama kifi? Raga, raga, raga. Eh? A'a, raga dai kowa ya santa Hausa. Eh? Koma. Ita ce ake su a je a jefa ta koma ko?
Komar kamun kifi.
Amma ku banni da raga, na fi sanin raga. Eh? Eh, karama ce raga. To koma, koma. Tekun hadisai ga sunan, kuma wallahi babu wani mutum ɗaya da kewaye da wannan hadisan gaba ɗaya, babu shi, babu shi. Amma Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Wattabi'u me? Ku bi ahsan, ba a ce ku bi duka ba, ku bi ahsan. Zan zo muku bayanin me ahsan. To Abu Hanifa da ya shiga tekun nan, ya shiga da komar shi, ya ɗebo abin da zai ɗebo, ya ce wannan guziri ya ishe mu zuwa lahira, kuma ya ishe su, hanyar da ya ishe su abin da suka ɗebo. To irin kifayen da ya ɗebo, shi ma Malik sai je jefa tashi ya ɗebo. A cikin irin kifayen da Abu Hanifa ya ɗebo irinsu, akwai wa irinsu shi ma Malik ya ɗebo, an yi musharaka ko? Amma kuma akwai wani kifin da Abu Hanifa ya ɗebo Malik bai ɗebo shi ba. Shi ko Malik da ya ɗebo, akwai wani kifin da ya ɗebo Abu Hanifa bai ɗebo shi ba. Kun fahimta? Sai Shafi'i shi kuma ya jefa tashi koman, ya kwaso, da ya kwaso sai ɗauko kifin da akwai a wurin wayannan biyu, sannan kuma akwai wani kifi dukansu ma ba su ɗauko ba sai shi kaɗai. Haka Ahmad shi ma ya jefa nashi, akwai kifin da dukan sun ɗebo, akwai kuma wani kifi shi Ahmad shi kaɗai yake da shi. To wannan ragan nan, koman nan, ita ce mazhab, ita ce mazhab. Wani ai kun san saƙata, wani saƙa babba ne ko wani saƙa ƙarami, wani saƙa kaza. Kun san dai mai babbar saƙa manyan kifi kawai zai iya kamowa, ko zai kama ƙarami? Ba zai kama ƙarami ba. Kowa da tashi koma. To ita wannan koman nan ilimi ne, fahimta ce ta sahabbai, su suka yi mazhab. Don wani yana cewa wai suna tsammani wai ka'idojin nan kawai suna sa shi ne. La, sun sa shi ne tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka sharuɗai. To ya danganta yawan sharuɗanka, yawan ƙofar ta zama ƙarama, kuma yawan abin da zaka kama da yawa. To kuma in an zo wurin fiɗa an ɗebo, sai shi masanin sai ya ce wannan kifi guba ne, mun ɗebo shi amma me guba ne, a yi waje da shi, ba a cin shi, an ce zai dafi ne. Wannan kuma ana amfani da shi, wannan dafi ne, wannan ana amfani da shi, wannan dafi ne. Shi ne mazhab kuma sai ta yi ka tantancewa wane za ta yi aiki da shi, wane ne ba za ta yi aiki da shi ba. Shi abin da ɗan Fodiyo yake faɗa a nan, wai dan kaji kawai an ce hadisi ingantacce ne, ba ma'anan shi ya dace da dukan mazhabobi balle ka ce a'a ai malamai sun yadda da shi ba guba ba ne, ka fara aiki da shi. A'a, kada kai gangawa kai aiki da hadisi dan ka ji shi abin nan. Yace wa idza alimta hadha arafta anna kullu wahidin min hadhihi al-madahib yura'a ma yuwafiqu madhhabahu fiha. Kowane cikin sahabbai ko wayannan mazhabobi suna kula da hadisin da ya dace da ka'idar su, suna kula da kifin da ya dace da ragarsu. Kun fahimta? Misali Malik sai ya ce bari ƙofa ƙanana domin masu ƙananan kifaye su wuce. Wannan shi kuma ya ce bari ta babba domin manya kawai nake so, ƙananan nan ba mu da amfani da su, kuma mun san akwai mai guba a cikinsu. Irin haka sai a samu bambanci. To saboda haka yake cewa in ka ji hadisi sahihi sai ka koma wurin fuqaha. In kai Shafi'i ne ka koma wurin Shafi'i, me ya ce? In kai Hanbali ne ka koma wurin Hanbali, me ya ce? In kai Maliki ne ka koma wurin Malik, me ya ce? In kai Abu Hanifa kake bi ka koma wurin Abu Hanifa kace me ya ce game da hadisin nan. Amma kai ka ɗauko hadisi kawai ka ce zaka yi wai dan ka ji sahihi ne, wannan batil. Sai mas'ala ta 93: wa min tilka al-awham, daga cikin wannan wahami, i'tiqad ba'dhum, wansu su tsammani anna qaulul ulama, wai malamai sun ce hadha hadithun sahihun wa hadha hadithun hasan wa hadha hadithun da'if. Wai in malamai sun ce wannan hadisi sahihi ne, Ko wannan hadisi hasan ne ko wannan da'ifi ne, mabniyun alal qat, wai cewa an yanke al'amarin kenan, ingantacce ingantacce ne, mai kyau mai kyau ne, da'ifi da'ifi ne. Yace wa hadha aidan batil, wannan kuskure ne, ba gaskiya ba ne, wa wahamun, wahami ne, alal ijma, kuma akan ijma'in dukan malamai, hadda ahlul hadith, li'annahum yaquluna zalika ala i'timad adh-dhahir, suna faɗan haka ne akan dogara daga abin da ya bayyana, la ala i'timad haqiqatil amr, ba wuce a haƙiƙanin amr haka yake ba. Walidhalika qala al-Iraqi, babban malamin hadisi, yake cewa a cikin alfiyar shi: wa fi sahihi wa da'ifi qasadu fi adh-dhahiri lil-qat'i. In an ce hadisi sahihi da da'ifi, qasadu, wato malaman hadisai suna nufin a zahirin shi ne sahihi, a zahirin shi ne da'ifi, lal qat'i, ba wai an yanke haka ba. Kun sa abin da wanda ya haifar? Abin da ya haifar shine, to wani lokaci hadisi zai iya zama da'ifi amma ya zama hakikanin al'amura gaskiya ne. To ya ke gane gaskiyan shi? Sai wani malami babba faqihi sai ce ga wata ayar Qur'ani nan ta zo da magana da ya dace da hadisin nan da'ifi, saboda haka na ɗauko shi domin ayar me? Na ɗauko shi domin ayar Qur'ani. Wani hadisi kuma a ce sahihi ne, sai a ce a malamin sai ya ce kai, ba zan ɗauke shi ba ko da yake sahihi ne. Me? Domin ga wannan aya na koro ta tana karo da shi, kuma Qur'ani ya fi hadisi ƙarfi. Kamar tirela ne, tirela da golf in sun yi karo, wa zai murƙushe wani? Ina tambayan ku. A to jirgi, to misali jirgin ƙasa da tirela suka yi karo, waye zai gafara ya ba wani wuri? Tirela ko? To haka in Qur'ani da sunna suka yi karo, sunna ce ke kaucewa ta bashi ya wuce. Kamar Malik ne, wa ummahatikum allati arda'nakum, Allah na cewa abin da aka haramta muku aure shine matan da suka shayar da ku, arda'nakum. Sai hadisi ya zo daga Aisha radiyallahu anha tana cewa a'a, ana nufin wanda ta shayar da yaro sha 10. Hadisi sahihi, Muslim ya rawaito. Sai Malik ya ce a'a, ai tunda Qur'ani ya yanke cewa matan da suka shayar da ku, ko da tsotso ɗaya yayi, ta zama uwarshi, domin ƙarfin zahirin Qur'ani ya wuce hadisi. Hadisi ba ƙarfin su ɗaya ba. To amma yanzu jahilci ya zo da malamai suna so su sa kai wani lokaci ma wai hadisin ne zai zo ya murƙushe ayar Qur'ani. An kai ga haka yanzu ana yi, jahilci ya kai ga haka, ɗauke ilimin da aka yi. To al-akhdh war rad. Qala Ibn Wahab: laula anna Allah anqadhani bi Malik wa Layth la dalalt. Ibn Wahab, babban malami na hadisi, ya yi shekara 20 yana karatu wurin Malik. Ya ce ba daban Allah ya tsirar da ni da Malik da Laith, wani malami shi ma na Misira, la dalalt, da na ɓace. Faƙila lahu: kaif zalik? Ya kai haka zaka ɓace? Qala: akthartu min alhadith, na yawaita hadisai, fa hayyarani, sai hadisi ya rudar da ni. Fa kuntu a'ridu zalika, sai in gitta wannan hadisan, ala Malik wa Layth, zuwa ga Malik da Layth, fa yaqulani, sai su ce: khudh hadha wa da'a hadha, riƙe wannan ka bar wannan, riƙe wannan ka bar wannan. Wannan yana cikin Tartibul Madarik ko Tartibul Midrak wa Taqribul Masalik na Qadi Iyad, shafi mujalladi na 3, shafi na 236, su je su duba. To an Ibn Abi Laila, Ibn Abi Laila shi kuma ya ce: la yatafaqahu ar-rajulu fil hadith, mutum bai zama faqihi a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta ya akhudha minhu wa yada'a minhu. Baka zama faqihi sai ka riƙe wayansu ka bar wayansu. Kamar mai su bayan ya ɗebo kifayen ko sai kuma ya tsinta, ba kowane abin da ɗebo da kogi ba. Da akwai wani ƙaramin kifin guba ne, wani ma kwaɗo ne, sai ka cire, sai ka ta'khudh minhu wa tada, baka zama faqihi. To su abin da suke so kawai, duk abin da suka zo suka inganta shi kenan ya zama mazhab. Shine Dan Fodiyo tun shekara 200 da wani abu ya ba su raddi, wai da su inganta hadisi ya zama mazhab. La, bai zama mazhab ba, sai ya dace da qawaid na mazhab na Malik in Malik ne, Shafi'i in Shafi'i ne, Hanabila in Hanabila, sai ya dace da su, domin ka'idojin su suna tantance wanda ake aiki da shi da wanda ba aiki da shi. Su ne khudh hadha wa da'a hadha.
Shi yasa Amr bin Harith a Jami' Bayan al-Ilm yake cewa ma ra'aitu ilman ashrafa wala ahlan askhafa min ahli al-hadith. Ban taba ganin ilimi mai girma mai daraja, amma ma'abotan shi, mutanen shi wanda suka fi kowa wawanci kamar mutanen hadisi. Kun san me yasa? Ku duba masu kiran kanmu ahlul hadith a nan, ba ahlus sunna ba, dukan mu ahlus sunna ne, yan ɗari kuma ahlus sunna ne don sun yarda da hujjar sunna, amma kuma suna bid'a daga aikin da suke yi. Sai na lura duk masu ikirarin mun karanta hadith, mun karanta hadith, in sun yi magana sai in ce law sakatu, da ma sun shiru. Domin sakhafa sai ka ga wawanci ya fito a gare su. Ba mai shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam hujja bayan Qur'ani. Ba mai shakka cewa in ta bayyana, in hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ba wai ya inganta ba, domin in an ce sahihi ana nufi sahihi fi zahir, amma an ce ta bayyana, ya bayyana, wato kenan ba makawa gaskiya daga Annabi yake. Kamar wanda hadisin da ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan ta bayyana hakika ne, baka da ikon ka saba ma Annabi a cikin wannan hadisi. Amma in ya zama an ce kawai sahihi ne, kai kuma kana da naka wani dalili, zaka iya saba mishi, kuma dole ma ka ɗauki wani ka bar wani. To abin da malamai suka yi kenan, saboda in sun bar hadisi ba wai sun bar shi ba ne da hawa don son zuciya, a'a, sun bar shi ko don wata ayar Qur'ani ko don wani hadisi irin shi wanda ya fi shi ƙarfi, yani rajihan alama yu'ariduhu, ko sun bar shi dan qiyas, qiyasul qawi, qiyas mai ƙarfi shi ma yana rusa hadisi ingantacce sahihi. Me yasa ake rusa shi? Domin shi qiyas bai zama da kanshi, yana zama ne da wani asali tabbatacce. Misali, shan giya. Menene shan giya? Dan me? Dan maye ko? Shan giya haramun dan maye. To an yadda in yi qiyas da shan giya, sai in ce cocaine. Cocaine ma haramun ne kiyasan alal khamr, na kiyasi da giya. Sai wani ya zo ya ce maka to ai cocaine powder ce, kuma ita giya ruwa ce ko? Sannan cocaine fari ne, ita kuma giya ga ta nan baka ce. Sannan cocaine shakan shi ake yi, ita kuma giya sha ake yi. Kun ga dai duk sifofin su daban ko? To in ma wani mai ilimi ne sai ce to ai kai cocaine ɗin da kake faɗa ba irin intoxication na giya yake yi ba, ba yana sa maye ba ne, yana sa euphoria, yana sa annashuwa da jin daɗi ne. Kun gane bambancin? Giya na sa maye ko? Hatta ka san kana magana baka san abin da kake cewa ba. Mai shan cocaine yana san abin da yake, in mawaki ne ma lokacin waƙa shi ke zaki, amma yana jin daɗi. Mai shan cocaine da za a iya zuwa ce ga babanka ya mutu fa, zai ce ku ƙyale shi, dan yana cikin euphoria. Kun ga kenan wani zai yaka musu ya ce a'a, to ai hadisi yayi maganan giya menene menene, tunda ba cocaine ba giya ba ne, gashi kuma duk sifofin giya bai da shi, sannan kuma ma kai ma ba maye yake sawa ba, yana sa annashawa ne, saboda haka halal ne, sai halatta maka da shi. Amma an bi kiyas sa ce haramun ne. Kamar wata matsala yanzu nan, wallahi wani bawan Allah ya turo mun yake tambaya na, wani malami ya tashi yana maganan istimna'i. Rijal sun san istimna'i. Wai in mutum na azumi yayi istimna'i ko matar shi ta mai istimna'i, azumin shi na nan garau. Ba shi ne ɗauke ilimin ba. Wai domin hadisin da ya zo yana maganan na jima'i ne, jima'i mutum da mace su haɗu shi ne yake magana, baya magana wayan abubuwa. Wallahi fa a ciki Ibn Hazm yayi shine suke ɗaukowa, wai su ne malamai. In kun bi su fa ku aje wannan abun. Sannan masu kira ahlul hadith, malaman mu ɗin nan, ku ne mun muke kira ku bar wannan mazhabin, ku zo mazhabin fuqaha. Mazhabin fuqaha an riga an tattace komai, ku zo mu haɗu mu rage ɓata lokacin kanmu bincike cikin wayannan littattafai. Gashi an riga an yi muna, malaman mu sun yi muna domin mu haɗa mutane. Aikin da ke gaban mu ya wuce ku warware addini ko warware fiqihu. Cikin abin da suke faɗa, hadisi suka samu kuma sun fara faɗa. Naji wani, na zo ina sallah, A bayan wani bawan Allah, bayan an ƙara sallah sai ya tashi azumin nan, sai na ce musu, to ai an samu hadisi cewa in mutum na cin abincin sahur sai ji liman na kiran sallah, kada ya ajiye sai ya ƙare akushin shi. Ai akwai hadisin, amma irin su ne da'ha, irin hadisan da ba a aiki da su ne. Sai kuma sai ya hango ni, sai ya ce, ah to amma kuma mazhabin Malik ya ce. Sai ya canja. Wanda ya ce in zai aiki da hadisin nan cewa kana cin abinci ka ji liman na kiran sallah ci gaba da abincin, to in wata katuwar loma tuwo ce fa ya za ka yi? Sai ka ƙara ci har gari waye? Na ɗaya. Na biyu, laƙaddar Allah, da mutum ne ya yi sake yana jima'i da matar shi, yana cikin jima'i kafin ya ƙare sha'awar shi sai ladan ya Allahu akbar, ya ci gaba sai ya ƙare ko?
Suna ba da fatawa. Suna yi.
Ya ci gaba sai ya ƙare? A'a. La ilaha illa. Wallahi mutanen nan su ne suke cewa a yi juma'a kafin zawal, suke cewa wato in ka ce wani lokaci sai a ce ma thamaratul khilaf. Kun gane? In ka ga saɓani sai a ce ma thamaratul khilaf, wai cin bambance bambance nan me ya haifar? Abin da ya haifar shine za su ɓata maka sallah, za su ɓata maka azumi, za su ɓata maka duk ibada da ka sani za su ɓata. Domin fiƙihu an yi shi ya gyara wayannan ibadu, domin ko an tantance abin da ake aiki da shi da wanda ba aiki da shi. To amma su in sun buɗe wannan ƙofa, su kansu ba su isa likitocin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba sai ba. Saboda haka an yadda Annabi hujja ne, amma idza tabayyana, in ya bayyana, kuma in ya bayyana zaka ga wayannan huɗu ba sa musu akan shi, ba wani a cikin su wanda ke kin hadisin Annabi ko ke faɗa da shi. In ya bayyana zaka ga sun yadda da shi. Misali, sallah a tsaye, a yi ruku'u, a taso daga ruku'u, a yi sujada, a taso, duk wannan kaga an samu saɓani? Ba a samu saɓani ba, domin ya bayyana. In kaga saɓani bai bayyana ba, saboda haka kakkace kai abin da ka inganta wai sai an bi shi, balle kai kuma waye a ilimin fagen fiqhun addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce rubba muballaga wa min sami'in, dan min ka ɗauko hadisi bai san ba shine wai ka san shi ba, akwai wanda fi ka sani. Allah shirya da mu.
Amin.